An yi wani ɗan addinin Hindu a ƙasar Indiya a shekarar 1924 mai suna Mahatma Gandhi, wanda shi ba musulmi ba ne. Yana cewa, "Na gamsu a yanzu fiye da kowanne lokaci cewa ba takobi ne ya sanya musulunci ya fice a rayuwar al'umma ba, illa halayen manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ne na sauƙin kai da cika alƙawali da sadaukarwa ga sahabansa da mabiyansa. Rashin tsoron manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam da cikakken imanin da yake da shi ga Allah da saƙon da ya zo da shi. Waɗannan halaye ne ba yaƙi ba, su suka ba shi wannan ɗaukaka." Da na gama karanta tarihinsa, ban ji daɗin cewa babu sauran rubutu a kansa da zan ci gaba da karantawa ba.